الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yanzu dare ne na Juma'a, 20 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1439, daidai da 5 ga watan Afril, shekara ta 2018. Wannan shine kasan na 13 daga cikin jerin giyan kasusuwan bayanan da muke gabatar ma al'umma dangane da Tarihul Muluk wal Umam, da inda a karatunmu da ya gabata muka fayyace ma al'umma hakikanin gaskiya akan cewa duk lokacin da aka samu gwamnati 'yar shafalolo, 'yar saka-saka wacce ta yi rauni, to a lokacin ne Shi'a suke samun yin ƙarfi da kuma tattara makamai har ya zama sun mai da wannan gwamnati ta zama ta jekanayika. Duk wanda ya bibiyi karatun da ya gabaci wannan, to zai fahimci waɗannan bayanai da kyawun gaske kuwa. To a yau sai Mala ya ce, summa inna ahlal Kufa akhraju Amr bin Huraithin wa baya'u libn Zubair wa Sulaiman wa ashabahu yad'una an-nas. Falamma madat 6 ashhurin ba'da halaki Yazid, قدم المختار بن أبي عبيد الكوفة في نصف من رمضان، وقدم عبد الله بن يزيد الأنصاري أميرا على الكوفة من قبل بن الزبير لثمان بقينا من رمضان. Kun kamar yadda muka gaya muku, a duk lokacin da Shi'a suka samu miƙe ƙafafunsu, to target ɗinsu shine su mai da jagororin da ke shugabantan al'umma a duk yankin da suke a matsayin na jekanayika. Kuma suna fara gwadawa ne daga matakin malanta da duk surƙuƙi ko yanki ko saƙon da suke. Idan akwai wani malami mai mutunci, mai daraja, wanda ya karɓo a idon jama'a, to da shi suke fara karyawa ta yadda za su zubar da duk wani kima da mutunci da yake da shi ta hanyar ƙage da sharri, ƙazafi da yarfe. Sai ya zama dukkanin malaman da suke a cikinku ba su da kima a idonku. To wannan shimfiɗa da sharan fage ne suke makansu na samun yanayin su tallata wannan aƙida tasu. Sannan sai su matsa a mataki na gaba. Idan akwai wani basarake, tun da kan mai unguwa zuwa dagaci zuwa hakimi, su mai da su na jekanayika, ta yadda ba ta yadda su za su riƙa mutunta su ko kimanta su ko ɗaukan umarni ko hani daga wurinsu. Sai a waye gari yadda suka rena su saboda sun ga sun hoda sun ga da jini, to haka sauran al'umma gaba ɗaya za su rena su. To daga nan sai su taka matakin jami'an tsaro.
Ya zama duk sanda ɗan sanda ya taɓa su, to za su gayya su daren mashi. Ko idan nasu yi laifi aka kai shi wajen hukuma a caji ofis, to za su gayya su je su hana shari'an, su hana jin kadi, su yi ƙoƙarin an so shi. To idan suka yi nasara a nan, to duk lokacin da dalilin zuwansu kotu ya yi, to za su yi gayya su je suna ta kabbar bari a kotuna. Sai a waye gari a level ɗin da suke, tun daga kan matakin kotu, 'yan sanda, sarakunan gargajiya, limaman al'umma, ba wanda suke ganin shi da wani kima, ballantana su martaba shi. To abin yana ƙara ƙabiri, yana ƙara ƙabiri, yana ƙarawa, har ya kai ga in jiha ce sun gama naɗe ta da wannan tsarin nasu. Ya zama babu wani mai kima, shugaban ƙaramar hukuma bai isa ba, ballantana wani ɗan majalisa, har ya kai ga suna da daman tsiwa da nuna fitsara ga wanda yake shine chief security na wannan jiha, shine gwamna. To idan suka samu ƙarfi a jiha kaza, a jiha kaza, a jiha kaza, suka tabbatar da za su iya yin yunƙuri, to in suka yunƙura, to sai dai kawai su kori ita gwamnatin, sai su kafa abin da suke son su kafa. Wannan shine tsarinsu a duk inda Shi'a suke. Kuma sanda suka fito wannan saura ɗin da za su yi ƙoƙarin wancan ƙaburin da suke son sita da ƙayan baya, to sanda aka yi wannan fitan, kowa za a kashe shi a lokacin. Da suna an fito zanga-zanga da aka saba, dama an yi list, ko ɓangare kaza, unguwa kaza, akwai liman, akwai wani, akwai wani, akwai wani. Ana can ana zanga-zanga, su kuma suna can suna kisa. Shine exactly abin da ya faru a juyin juya halin Shi'anci da aka yi a Iran. Ana nan ana ganin kamar ana zanga-zangan koran sarki Sha, a daidai wannan lokacin kuma makasansa suna bi duk wani malami na Ahlus Sunna da duk wani jagoran da yake da sauran mutunci da kima irin jama'an shi, suna ƙoƙarin kashe shi. Sai da aka waye gari garin babu wani mai motsi in ba su ba. Kuma haka suke. Kuma duk wanda ya kalle su a ƙasan nan, wannan shine matakin da suke tattakawa, suke neman su cin mashi. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Irin abin da ya faru a Kufa kenan. Lokacin da aka ce Yazidi ya rasu, to gwamnati sai ta laushi, sai ta rauni. To a lokacin ne sai suka yunƙuro, suka ce yanzu ne aikin da za su miƙe su yi, za su yi shi ta hanyar kira akan haɗin kai, shine Usbu'ul Wahada, wanda muka tattauna a karatun da ya gabata. To sai suka fara daga inda suke ganin suna da ƙarfi. Shine malai ce: thumma inna ahlal Kufa akhraju Amr bin Huraith. Mutanen Kufa haka suka yunƙuro, suka yi bore, suka tada ƙayan baya, suka kori gwamnansu mai suna Amr ɗan Huraith. Wa baya ibn Zubair, sai suka ce sun yi ma Ibn Zubair mubaya'a, duk da Ibn Zubair ba yana tare da su ba ne, to amma sun bayyana mubaya'an shi ne, mubaya'an su ne gare shi domin tsoron gwamnatin Sham. Kunga idan aka yunƙuro aka danno masu, cin da ba su da ƙarfin da za su iya kare kansu, to za su samu ƙarfin soja daga Ibn Zubair. Kun ji dalilin makirci a bisa ƙa'idan aƙidansu ta taƙiyya. Kuna fahimtar wannan? Za ku ji abin da zai biyo baya da shi gwamnan da za a turo masu a lokacin da suka tabbatar da yanzu fa sun yi ƙarfi, ba sa buƙatan shi. Amma kajiyan sun bayyana mubaya'ansu ga Ibn Zubair. Wa Suleiman, suka yi mubaya'a ga Suleiman ɗan Surad, ɗaya daga cikin jagororin da suka kafa ƙungiyan fafutukan ɗaukan fansan jinin Husaini, wanda kar ku manta mun ji su ɗin su suka kashe Husainin. Mala ya ce ya da'unan nas, daga nan sai suka fara tattaro mutane. Falamma madat Sittatu ashhurin ba'da halaki Yazid, bayan wata 6 da mutuwan Yazidu, qadimal Mukhtar bun Abi Ubaid as-Sakafi al-Kufa. Bayan rasuwan Yazidu da wata 6, sai Mukhtar ɗan Abi Ubaid as-Sakafi ya iso garin Kufa. Shi Mukhtar, kamar yadda makaranta a cikin Hikmatun min Tarikh, mun yi bayanin ko shi waye ko? To a nan za mu zo mu bayyana wani ɓangare na makircin Mukhtar da kuma me ya taimake shi wajen wannan makircin nashi ya samu gindin zama. Kun da ga ya iso Kufa, Kufa babu tabbatacciyar gwamnati, saboda sun kori gwamna kuma sabon gwamna bai zo ba, kuma ga mutane iri-iri, kowa da nashi ra'ayoyin. Su kuma mutanen Kufa ga inda suka waiga, shine fafatakan tattara makamai da haɗo kan jama'a akan tunanin yunƙurin ɗaukan fansan jinin Husaini. To sai ga Mukhtar ibn Abi Ubaid as-Saqafi ya iso garin. Fin nisfi minar Ramadan, a 15 ga watan Ramadan ya iso. Bayan isowan shi, wa qadima Abdullahi bin Yazid al-Ansari amiran alal Kufa min qibal ibn Zubair. Sai kuma gashi kwana ba su wuce 13 da zuwan shi ba, sai sabon gwamna ya iso mai suna Abdullahi ɗan Yazid al-Ansari a matsayin gwamnan Kufa, min ƙibal ibn Zubair, wanda Abdullahi ɗan Zubair ya turo shi, lithamanin baƙina min Ramadan, wanda kwana 8 ya rage Ramadan ta fita. Kenan kusan kwana 7 da iso Muhtar, shi kuma gwamna ya zo. وقام إبراهيم بن محمد بن طلحة معه على خراج الكوفة. وقدم إبراهيم, sannan lokacin da shi gwamna zai zo, sai ya zo da Ibrahim ɗan Muhammad ɗan Talha a matsayin shugaban da ke tattara haraji. Wa akhadha al-Mukhtar, a daidai wannan lokaci sai Mukhtar ya yunƙuru ya da'unan nasa ila itali katalatal Hussein, akan jama'a haɗa kai fa a yaƙin makasa Husaini. To barkuji, yanzu wannan sabuwar gwamnatin ta zo, ba ta san dawan garin ba, an gane? To sai Muktar ya so bari amfani da wannan damar. Shi yasa a daidai lokacin da gwamnati ta zo sabuwa, kafin ta nutsa cikin jama'a, ya kamata tun a baya ta san jama'an duka. Idan aka zo da wanda bai san wuri ba, to in ba a yi sa'a ba, ɓanna zai zo yi kawai, ya ruɗa jama'a, ya hargitsa su, sannan ya susuta su. Yanzu ita wannan sabuwar gwamnati ta zo, ba ta san kan Kufa ba, sau da wanda aka turo mutumin Madina ne, an gano wannan? To shi ko Muktar da ya zo, cin da ya zo da nashi son girman da neman matsayi, to sai kalli mutanen Kufa a wannan lokaci, wace kasuwa ce ke ci a cikinsu. Sai lura ai in ba cewa aka yi za a haɗa ƙungiyan ɗaukan fansan jinin Husaini ba, to hajan da za a tallata ba za ta karɓu ba. Kawai sai ya ɗauki wannan sana'an, sai ya ara, sai ya yafa. Wa ya ƙolu, ga abin da Muhtar yake ce masu: ji'itukum min indil Mahadi. Yana cewa wai ya zo masu daga wurin Mahadi ne mai suna Muhammadu bin Hanafiya. Domin dangane da al'amarin Mahadi, muna kan tattaunawa a cikin aƙa'idar Shi'a al-Isnai a Shari'a cewa Mahadi a wajen 'yan Shi'a aƙalla ana da mahadai sama da 18, sau da babu wani ko wata ƙungiya ko ɓangare daga cikin ɓangarorin Shi'a wacce ba ta da awon jagoranta ko shugabanta ma shine Mahadi ba.
Kuma ba su yadda da mahadun waɗancan ba. An fahimci wannan? Abin da ya sa ka ji wannan mahadi wanda 'yan shi'an bana ko waɗannan na wannan zamani suke tallatawa ya fi shahara, saboda kawai suna da gwamnati ne yanzu. Amma tun kafin wannan, Shi'a Buturiya suke yada cewa da su da Shi'a Kaisaniya, cewa Muhammadu ɗan Hanafiya to shine mahadi. Kuma ba su ma yadda da Hassan da Husaini a matsayin khulafa'u ba, don cewa suke bayan rasuwan Aliyu to shi Muhammad ɗan Hanafiya shine ya zama khalifa. Kuma har yanzu yana nan a Jabal Radwa, yana jiran lokacin da za a ba shi izinin ya fito, bai mutu ba. Yana nan inda hu asalun wa ma'u, wai akwai kogin zuma da na ruwa wanda su yake sha yake rayuwa, kuma daman shi zaki, hagun shi zaki. Yuraji'uhul mala'ikatal kalama, wai mala'iku suke zuwa mai hira domin ɗebe mai kewa. Waɗannan shiriri ta duk sun farfada a wancan makalat nasu wanda mun karanta lokacin da muke tattaunawa a cikin littafin Alfarqu Bainal Firaq. Allah madaukakin sarki ya tsare mana imaninmu. Shi ne gaya musu ya taho daga wajen mahadi ne a matsayin waziran aminan, cewa shi wazirin shi ne kuma amintaccen shi, saboda haka su yadda da shi kuma su amince da shi. Faraja ilaihi ta'ifatun min shi'a, kan kai haka sai ya kwashe wasu gayya da yawa daga 'yan shi'a so koma bayan shi. Kun gano wannan da kyau ko? Duk inda shi'a suke dama haka suke cin duduniyan junansu. Da a ƙasar nan mun san ga kartagin da ke yada shi'a, amma wani can yana dawa suka ji ya fa wannan iya tsara zance da kuma sanya makaratu wasali, cin da shi wannan bai iya ba, kawai sai aka kwashe jiki, kawai sai aka raba tafiya. Haka ne ana samun wannan gayyan, shi ma wancan ya fi wannan iya tsiwa, sai ga ɗo kawai an koma mashi. Haka suke. Shi za su baka mamaki. An gano wannan da kyau ko? Su ce waɗannan 'yan ta'adda ne, waɗancan kuma su ce su shi a karatu ne. Duk dai alkufuru millatan wahida. To shine sai mala yake cewa wa kana ya ƙulu, shi Muhtar yana daga abin da yake yawaita faɗi a cikinsu, yana cewa inna ma yuridu Suleiman an ya khruja fa yaqtula nafsahu. Ai Suleiman da yake cewa a fito a kara da makasa Husaini, kawai so yake kai kanshi zuwa ga hallaka, wa man ma'ahu, kuma ya jama waɗanda ke tare da shi kisan banza. Walaisa lahu Basra bil harb, ai bai da ƙwarewa da gogewa da sanin dabarbarin yaƙi. To me kuma za a mara mai baya ya je karkan shekar jama'a iska? Mu ne jarumai, a zo a mara mana baya mu shiga mu fara ɗauki ba daɗi, in ji Muktar ibn Abi Ubaid al-Thaqafi. Wa balagal khabaru Abdullahi bin Yazid al-Ansari. Wannan da'awa na Muktar sai ta kai zuwa kunnun sabon gwamna Abdullahi ɗan Yazid, cewa gafa abin da yake faruwa a cikin gari, kuma labari ya zo mai ne bil khuruji alaihi bil Kufa, cewa lalle ana shirya yi mai tawaye. Kun gano wannan? Aka ce ana shirya mai gagarumin tawaye ne, saboda aka yi shirya. Fi hazil ayyam wakila lahu, mashawarta na gidan gwamnati sai suka ba da shawara liya habisahu, ai abin da ya kamata a kamo Muktar a kulle shi, wa khawfu aqibati amrihi, saboda tsoron da ake ji na in aka bar shi fa ya wuce haka yayi ƙarfi, to Allah kaɗai san abin da zai biyo baya. In tarakahu, muddin gwamnati ta bar shi. Jama'a, kun ga abin da ya faru a ƙasar nan tun lokacin fitinan tana kan ashana Madadin a hure ta a huta, aka ƙi, aka batta. To yanzu goma-gomai ne suka kama da wuta. Shawo kan wutan da suka tashi, Allah sai an yi da gaske. Don duk abin da aka yi ɗannan bai wuce danna bodari a ka ba. Kun fahimci wannan da kyau ko? Sau da babu inda suka ji takura in ba jihar nan ba, sauran jihohi suna nan suna cin karansu ba babbaka. Haka ne? To, hukumomin ba da gaske suke yi ba. 'Yan tsirarin da suke da gaske kuma an ka auna su da waɗanda ba da gaske suke yin ba, waɗancan sun fi yawa. Da kuma kun ga waɗannan abubuwan da muke faɗi, in Allah maɗaukin sarki ya tsawaita rayuwanmu da ku, to za mu gani. Idan Allah maɗaukin sarki bai sa rayuwanmu ya tsawaita ba, za ku ce an faɗa. Domin ƙa'idan shine wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Waɗannan abubuwan sun faru da rasuwan Annabi fa shekara 60, shekara 54 ne kwata-kwata. Sai gasa suna faruwa bayan hijira da shekara 1400, exactly yadda ya faru a wancan lokacin. Kuma hukumomi da jami'an tsaro da kowa suna ji suna ganin wannan abin yana tafiya a bisa yadda yake tafiyar. Shin ba sa binciken tarihi ne? Shin abubuwan da suka faru ganin suke ba'a ne ake faɗi ba daidai ba ne, ba gaskiya ba? To amma manya ish minkum fasayar ikhtilafan kasira. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Aka ba gwamnati shawara cewa lalle ta kama shi ta ɗaure shi, domin tsoron abin da zai biyo baya muddin aka bar shi. Faƙala Abdullahi bin Yazid, sai gwamnan Kufa na wancan lokaci Abdullahi ɗan Yazid ya ce, inhum qataluna qatalnahum, ya ce in sun yaƙe mu za mu yaƙe su, wa in tarakuna lam natalibuhum, in kuwa ba su far mana ba wallahi ba mu neman ma inda suke, ba ruwanmu da su. Kun ga wannan ra'ayin shine ra'ayin sarakunanmu da jami'an gwamnatinmu da jami'an tsaronsu. Haka ne? Shine ra'ayinsu. Cin da mu ba da mu suke ba, sahabban Annabi suke zagi, talakawa suke bi a masallatai da makarantu suke bibbigewa, to mu ba abin da ya dame mu da su. Sai da aka bar fitinan tun tana kamar ruwan aski har ta zan teku, to sannan ne ake nufin ake son a yi wani irin farga mai kama da fargan jaji. Kun gano wannan? In ba da mu suke ba babu ruwanmu, su ci karansu ba babbaka. Barka ji abin da gwamnan wancan lokaci yake cewa, inna ha'ula ilqaum, kun ga waɗannan mutane, yatlibuna bidamil Hussein, suna kururuwan neman jinin Husaini ne buna Ali. Farahimallahu ha'ula ilqaum, Allah ma ya saka ma waɗannan mutane da alkhairi. Kun gano wannan? Kun san dalilin faɗin wannan maganin da yi? Shine tunanin kare gwamnatin shi, tsira da mulkin shi. Da gwamnatin tana wancan jam'iyyar ce, jam'iyyar Sham. Yau kuma suka zo suka yi masu mubaya a bulus. Kun gano wannan? Ya zo ya samu hukuma. To kaga ya tada kara, duk abin da suke so ba yi masa zai yi ba. Irin abubuwan da ke faruwa da 'yan siyasanmu, tunanin ba da tsaro da kariya ga al'umma da ƙasa ba shi ke gabansu ba. Me tunaninsu? Shine ya mulkinsu zai tabbata, ya ƙuri'unsu za su nuna a hannunsu, ko da ko al'ummansu za su shiga halin musiba da bala'i, su babu ruwansu. Kun gano wannan? Shi ya ja shi har ma ka ji addu'a yake musu.
Cewa Allah ya ji kan waɗannan mutane ma. Aminun liyakhruju zahirina, ya ce kai za su zauna cikin aminci ma su fito a bayyana hassi nasara. Wal yasiru ila man qatala al-Husayn, mu mara masu baya ma har su kai ga su cimma wanda ya kashe Husaini. Faqad aqbala ilaihim ya Ibn Ziyad. Kar ku manta Ibn Ziyad yana nan zai tunkaro su. Shi Ibn Ziyad ɗin nan, ai mun sa abin da ya faru sanda yake Kufa ko? Eh, mun sani. Kuma a daidai lokacin da wannan abin yake faruwa a Kufa, Marwan ya tura shi Makka ya je daren ma Abdullahi ɗan Zubair. Kuma ƙa'idan shi ne in ya gama da can shi ne zai dawo Kufa ne. Shi ne na yake gaya masa akwai matsala na tafi. Ibn Ziyad yana nan zai dawo kansu. Wa ana lahum zahirun, kuma ni zan mara masu baya. Haza Ibn Ziyad, kar ku manta wanda ba zai faɗo masu ɗannan Ibn Ziyad ne, qatil al-Husayn, shi ne wanda ya jagoranci kashe Husayn fa. Wa qatilu akhyarakum, kuma shi ne ya bi manyan garin nan a Kufa duk ya karkashe su. Wa amsalikum, da kuma waɗanda suke level na matsayi irin naku bai bar su ba, su ma sai da ya kar su. Kada tawajjaha ilaikum, kar ku manta yana cin yana shirin faɗo muku. Wa qad fara qohu ala lailihi min jisrin Manbah, yanzu haka yana can a daidai gadon Manbah yana shirye-shiryen ko dai ya ƙarasa maka ko kuma ya juyo kanku. Falƙital, abin da nake so da ku, ku shirya faɗa. Walisti'idadu ilaihi, ku shirya dukkanin shirin da za ku yi don tunkarin shi. Aula shi ya fi min an taj'alu ba'asakum bainakum, da ku koma kuna faɗa kuna rigima iko iko. Fa yaqtulu ba'dukum ba'da, sashin ku ya zo ya karkashe shashi. Fa yalqakum aduwakum, sai wannan hamshakin maƙiyinku ya same ku. Wa qad da'iftum, a lokacin kun riga kun yi rauni. Wa tilka amniyatahu, kuma abin da dama yake nufi da ku kenan. Kar ku sake ku faɗa da su Muhtar ibn Abi Ubaid as-Saqafi, yana da mutane a cikin ku, a waye gari a faɗan cikin gida, shi kuma wancan babban maƙiyin daga illan da ya muku a baya, kuma yanzu ya dawo ya same ku ko riga kun yi rauni, kaga kawai ƙarasa ku zai. Wa qad qadima alaikum a'ada khalqillahi lakum, ya ce haƙiƙa wanda ya fi kowa ƙetare haddin Allah maɗaukin sarki a kanku yana dab da afko muku. Man waliya alaikum huwa wa abuhu sab'a sinin, wanda ya zauna yana jagorantar ku shi da uban shi shekara 7. La yaqla'ani an qatl ahlil afaf, ba su bar kashe mutanen kirkin cikin ku ba. Waddin, da waɗanda suke kan addini. Huwa alladhi min qibalihi utitum, kuma ta fuskan shi ne aka ci nasara a kanku a garin nan. Wallazi qatala man tunaduna bidamihi, kuma shi ne fa ya buɗe ƙofan aka kashe wanda ku a yau kuke kira akan cewa za ku je za ku ƙwato jinin shi a hannun makasan shi. Qad ja'akum, to gashi nan ya tunkaro ku. Fastaqbaluhu bi haddikum wa shaukatikum, ku diran mashi da ƙarfin sojan ku da makamanku. Kun gano wannan? Waj'aluha bihi wa la taj'aluha bi anfusikum, ƙarfin sojan ku ya zama a kan shi, kar ku sake ku bar ƙarfin sojan ku ya zama a kanku. Inni lakum nasihun, ni fa nasiha nake muku. Wa kana Marwan qad sayyara Ibn Ziyad ila al-Jazira. A lokacin shi Marwan ɗan Hakam Ya tura Ibn Ziyad ya kai hari Jaziratul Arab. Summa idza faraga minha, sannan in ya gama wancan farmakin, sara ilal Iraq, Iraki zai komo. Abin da yake nufi da Iraki, Kufa da Basara. Kun gane? To kuma kar ku manta, ai a shi'an da suka kafa ƙungiyan yaudaran al'umma da sunan bin kadin jinin Husaini, ai shi yanzu wannan Muhtar ɗan Abi Ubaid as-Saqafi ya zo ya ƙwace masa ragama ne. Kun tuna? Sun kafa abinsa tsaf, suna tara jama'a da makamai da kuɗin shiga. To yau kuma shi ya duro dare ɗaya kuma ya wawushe jama'a. Kuma yanzu an so a yi amfani da gwamnatin da suka kafa, ita wannan gwamnatin ta daƙile shi, ta kama shi ma ta ɗaure su, su ci gaba da cin karensu ba babbaka. To gashi gwamna bai fahimta ba kuma yaƙi. Don a lokaci ɗaya shi gwamna yana jin tsoron Ibnu Ziyad, amma suka tsaya aka haɗu ƙarfi da ƙarfe, in ya zo to koren shi za a yi. Amma in suka tsaya faɗa da Muhtar, to shi kuma wancan in ya zo zai haɗa su gaba ɗaya murƙushe su zai. Kun gano wannan da kyau ku? Kuma manyan 'yan fadan gwamna su ne waɗanda suka kafa wancan ƙungiyar na shi'anci da shi Muktar ɗan Abi Ubaid a Sakafi ya zo ya ƙwace ta. Jama'a, kuna gane tufka da warwaron da ke cikinsu ko? To shine sai ke cewa falamma faraga Abdullahi bin Yazid al-Ansari, yayin da gwamna ya gama wannan jawabi nashi tsaf, qala Ibrahim bin Muhammad bin Talha, sai Ibrahim dan Muhammad dan Alha, ka san tara ka turo su ko? Shi ya zo tattara haraji, kun tuna? Sai ci ayyuhan nas, la yaghurrannakum min as-sayfi wal ghashmi maqalata hadha dahin. Kada ku bari daga takobinku da kare kanku da dukkanin tunkaran maƙiyinku da ƙarfin sojanku ya hana ku tunkaran duk wanda za ku tunkara saboda maganan wannan maha'incin. Yanzu misali, a matsayinka na gwamna, wanda yake ƙarƙashinka yake tattara kuɗin shiga a jiha, wa ke gaba da wani? Ba gwamna ba? Amma ka ji abin da kuma wanda yake aiki a ƙarƙashin shi yake gaya mashi. Kun fahimci cewa gwamnati ta yi rauni? Gwamnati ta zama naje kana yi ka? Wallahi la in kharaja alaina kharijun, ya ce na rantse da Allah, idan dai har aka samu ne mana tawaye akan mulkin da muka zo yi, la naqtulannahu, kowaye shi sai mun kashe shi. Wala in istaqaina anna qauman yuriduna al-khuruj alaina, kuma wallahi ko cikin suwaye muka gano wani na nufin yi mana tawaye, la na'khudhanna al-walidu bi waladihi. Idan ɗanka ya nemi ya mana tawaye ya gudu ko, za mu kama uban shi, mu kashe ubanka, mu kashe shi. Wal maulud bi waladi, in uba ne ya tawaye ya haɗu da maƙiyanmu, ɗan na nan za mu kama shi mu kashe. Kun fahimci wannan? Kun gane magana da yake faɗi? In ma wani cikinku zai mana tawaye, ya yi banza. Kai tawaye ka je ka haɗu da maƙiyanmu za ku yi mu gwamnati, illahi lazi in ɗanka ya gudu za mu kama ka, in ubanka ya mutu kai ɗan za mu kama ka. Wal hamimu bil hamim, in kuma abokinka ya shiga cikin 'yan tawaye to ya shafa maka. Wal arifi bima fi arafatihi hatta yadinu lil haqqi wa bazalu lit ta'ati. Wallahi duk wanda ya ba daidai ba sai ya ji ƙarfin hukuma, kuma wallahi sai ya yi ɗa'a dole. Wa yuzallilu lit ta'a, sai sun ƙanƙan da kai wajen yi ma gwamnati biyayya. Ce amma wannan maganin da gwamna ya faɗi ba mu yadda da ita ba.
Ku sani, duk lokacin da kuke da gwamna, ya zama a cikin gwamnatin akwai waɗanda su ba su juyo, ana maganin su wane sun fi gwamna ko su isassu ne, to wannan gwamnatin in ba ya sa abu ba inda za ta. Jagora mutum ɗaya ke samu, ko da yana da na hannun dama wanda yake saurare ko, to ya zama shi ma ɗa'a yake yi. Amma ya zama suna ji da su ma isassu ne, bayan da gwamnati za a isasshe ɗaya ake yi. Ana yin isassu biyu ko, to ɗaya sai ya zan kyanwa, ba a dami sa biyu a fage. Yana yin wannan magana, to sauran waɗanda suke zaune a majalisar sun gane da su yake yi. Kuna fahimta? Su waɗanda suka faɗe ƙungiyan fawa saba ilaihil Musayyib bunin Najaba, kun tuna shi? Sai Musayyib su yunkuru, faƙata alaihi mantiqahu, sai datse mai maganin shi bai gama ba. Sun maƙala yabnun nakithin, ya ce kai ɗan makarya, ɗan masu karya alkawari, anta tuhaddiduna bi sayfika, mu za ka yi mana barazana da takobinka, wa ghashmika, da ƙarfin sojanka, anta wallahi adallu min zalik. Suka ce ƙaryanka ta sha ƙarya, ba za ka iya ba. Inna la nalumaka ala bughdina wa qad qatalna abaka wa jaddika. Yace kai ka sani mu ne muka kashe ubanka da kakanka. Wa amma anta ayyuhal amir faqad qulta qawlan sadidan. Suka ce amma yallaɓai, magananka da ka faɗi, ka faɗi daidai, muna goyon bayanka. Amma wannan yanzu yana mana barazana, Allah bai isa ba. To kun sa abin da ke ƙarƙashin ƙasa shine su ma suna shirin yi ma gwamnatin mi tawaye. Duk wannan shigo-shigo ba zurfi, ƙarya ne, ƙarya ne. Ba sa tare da gwamnati. 'Yan Shi'a ba su taɓa goyon bayan wata gwamnati ba in ba tasu ba. Sai da su mara maka baya ne ka rage masa hanya zuwa inda suke son su kai, kai ma jiki magayi. Yanzu kaga shi wannan ya zagi gwamna a baya domin ya firgita waɗannan. To sai suka gane yana neman ya ɗaura gwamna a kan ya fahimci fa su ma ba mutanen arziki ba ne. Shi nan da nan sai suka daren mai gwamna, ka gane wannan fa ba wata tsiya ba ne, maganan ka ita ce daidai. Sai ga yanzu giyan mulki ta ja shi, yauwa, masha Allah. An gane wannan da kyau ko? Faƙala Ibrahim, sai shi Ibrahim mai kuɗin shiga sai ya juyo ce wallahi lanaqtulanna, kowaye sai mun kashe shi. Wa qad adhana hadha, ya'ani Abdullahi ibn Yazid. Duk wannan abin da gwamna yake gaya muku, wallahi ya ninke muku abubuwan da muka zo yi. Faƙala lahu Abdullahi bin Wa'al, sai Abdullahi ɗan Wa'al ya ce da shi ma'ataraduka fi ma bainana wa baina amirina ma anta alaina bi amir. Ya ce duk wannan maganar da kake gaya mana, kai fa ba kai ne shugabanmu ba. Inna ma anta amiru hazil jizya, kai ba an turo ka tattar kuɗin shiga ne. Fa aqbil ala harajika, je kai aikinka. Wala in afsatta amra hadhihi al-umma, in ka ɓata wannan al'amarin al'umma, ka haifar da ruɗani a cikinmu, ba za mu yi mamaki ba. Faƙad afsadahu waliduka, ai ubanka nan ma ya yi wannan aikin. Kun gano wannan da kyau ko? To kaga tintini Shi'a suka zama ba su da mutunci na zagin duk wanda suke son su zaga. Mun gano wannan? Shi Ibrahim ɗin ɗa ne na Muhammadu, Muhammadu kuma ɗan Ɗalhatu ɗan Ubaidullahi ne. Suka ce su suka kashe Talha ɗan Ubaidullah, sabu manzan Allah, ɗaya daga cikin mutum 10 'yan aljanna. Kuma ubanka ma wanda Ɗalha ya haifa mu muka kashe shi. Kaga takama suke da me? Da kisa. Wa kanat alaihi ma da'iratu su.
Kuma iyayenka sun kasance mugayen mutane ne. Fashatamahum jama'a mimman ma Ibrahim fashatamuhu, aka yi zagegeniya. Wasu ɓangare suna goyon bayan Ibrahim ɗan Muhammad ɗan Talha, ma'abucin baitulmali, wasu kuma suna goyon bayan waɗancan. Aka yi zagegeniya a fada. Fanazalar amir min alal mimbar, sai amir ya sauko daga kan mimbari. Wata haddadahu Ibrahim bi annahu yaktubu ila Ibn Zubair, sai gaya mai cewa wallahi ranka yadda sai na rubuta wasiƙa na aika ma Ibn Zubair. Ya shkuhu, yana kai ƙaran abin da yake ganin zai faru na tawaye, kuma yana mutanen laɓa-laɓa. Faja'ahu Abdullahi fi manzilihi, sai gwamna Abdullahi ɗan Yazid ya zo ya same shi a gida. Wa atazara ilaihi, ya ba shi hanzarin abin da ya sa ya waɗancan maganganu. Faƙabila uzurahu, sai ya ansa uzurin nashi. Thumma inna ashabu Suleiman kharaju yashtaruna silah, sai mutanen Suleiman ɗan Sarat su kuma suna ta siyan makamai zahirina, suna ƙoƙarin haɗa ƙarfi, waye ta jahazuna, suna ta shirye-shiryen faɗa. Jama'a, wata sakaryar gwamnati ce za ta bari talakawa suna siyan makamai suna tarawa? Kenan zuwa gobe da jibi za a waye gari gwamnatin an me an karya ta, an kore ta kenan. Shine abin da shi Ibrahim dan Muhammad dan Talha yake nuna ma Abdullahi dan Yazid al-Ansari cewa waɗannan ma da ke jikinmu karmi masa sassauci domin akwai matsala. Shi kuma yana ganin a'a, gwamnatin bata gama zama ba, waɗannan cin da sun mara mana baya mun cimma manufanmu, mu ɗan sassauta musu. Shi kuma yana gaya masa ɗan tawaye ba a ɗaga mai kafa, duk yadda ka ɗaga mai kafa ya samu sararawa, yadda zai tsula a gaba Allah kaɗai san yawanta. Shi kuma bai gane ba. Kun gano wannan da kyau ku? To yanzu wannan tarihin a daidai nan za mu take shi, amma za mu dawo kan shi. Nan za mu ji me ya faru da Mukhtar ɗan Abi Ubaid a Thaqafi da kuma ɓangaren su Ibn Ziyad da ɓangaren gwamna da su Suleiman ɗan Surad. Kun gano wannan da kyau ku? Kun san mun baro cewa akwai Khawarijawa sun tunkari Makka wajen Abdullahi ɗan Zubairu ko? Kun tuna? Ai ya kamata mu bi bayan su mu ga me ke faruwa a can. Kuma mun daɗe muna faɗi ma gwamnati sama da shekara 15 baya cewa wallahi duk inda Shi'a suka kunno kai, duk inda Shi'a ta kunno kai, to ka saurari zuwan Khawarijawa. A lokacin muna faɗin Khawarij, malaman ƙasan ma ba su ma san me muke nufi da Khawarij ba. Ana ta maganganu ana cewa ba sauran Khawarij a duniya, haka suka yi ta musu. Don dama Shi'a suna bayyana ne a lokacin da Khawarijawa suke ƙarƙashinsu. Khawarijawa na yunƙura suka bayyana kawai sai su haye kan Shi'a, kuma duk inda suke suna da alaƙa mai ƙarfi. Domin kar ku manta lokacin da suka yunƙura za su kawo da gwamnatin Sayyidina Usman ɗan Affan, sanda sa Abdullahi ɗan Saba al-Yahudi ya tafi ƙasan Misra, ya je ya haɗu da su Ashtar, su Ghafiki da sauransu. Su waɗancan Khawarij ne. A lokacin da suna ƙoƙarin yaɗa da'awansu a ɓoye ba su iya bayyana ta, shi ya ja su a jika har suka iya bayyana ta, suka yi ƙarfi, suka iya yunƙura, suka je suka kashe Sayyidina Usman, su Ghafiki, su Ashtar da sauransu. Duk mun tattauna wannan a cikin Hikiba da kuma cikin karatunmu na Alfarqu Bainal Firaq. Kuma duk wannan sun yi ne a ƙarƙashin tutan Shi'a na duk abin da yake masa shimfiɗa da sharan fage na tsiwa da rashin kunya da fitsara ga shugabanni da kuma abubuwan da suke na addini da lalata shi. Kuma Khawarijawa a ƙasan nan ba su iya bayyana ba sam sai bayan da Shi'a ta share masu wuri.
Sannan suka bayyana. Kuma yanzu inda za ka yi wani ɗan ƙaramin shagube ka ce wane ne wakilin 'yan Shi'a a Maiduguri a da, wane ne? Kowa ya sani yayi. Kuma gashi tarihi na maimaita kanshi. Kuma abubuwan da khawarijawa suke yi yau a duniya, za ka zo ka ji tun zamanin da suka bayyana na farko haka suke, ba su da canji. Ba su taɓa canza wani abu da suke faɗi ko suke aikata ba tun da suke, kuma har yau, kuma har abu sa ƙaho ba su canza ba. Jama'a mun gano wannan? To amma daga lokacin da aka bar Shi'a suka ƙara ƙarfi ko suka wuce haka ko, to khawarijawan da za su yi yunƙuro sun faka ƙarfi. Shi yasa ka je ka binciki duk inda khawarij suka yi ƙarfi a duniya yau, ya Shi'a take a wurin. Misali, ɗauko Afghanistan. In Shi'an Takhalifu Shimali, 'yan Northern Alliance, 'yan Shi'a ne miyagu da suke samun ƙarfin gwiwa mai ƙwarin gaske daga ƙasan Iran, wanda da su Amerika ta haɗa kai aka karya gwamnatin Taliban. Ka je ka tsaya a kan iyakan Afghanistan da Pakistan, ka je ka binciki mutanen da suke wannan tsokin wurin, mafi yawancinsu 'yan Shi'a ne. Suka iya marabtan khawarijawan da ke wajen, aka hana Afghanistan da kuma Pakistan zaman lafiya. Ka je ka binciki 'yan IS da suka bayyana a Bagadaza da sauran wajaje, ka binciki tarihin Shi'a a Iraki, ka je ka binciki tarihin Shi'a a Syria. Kuma waɗannan khawarij da suka taso suka yi ƙarfi a wannan yankin, za ka yi mamakin ƙarfinsu da yadda suka buwayi duniya a yau. Shi'a ne ke masa shimfiɗa da sharan fage. Kuma ka je ka binciki ƙarfin Shi'a a jihar Yobe da wannan yanki ta arewa na gabashin arewacin Najeriya, da yadda Shi'a suke da ƙarfi a wurin, da yadda Khawarij suka yunƙuro suke ƙarfin gaske a wurin. Ko Nijar za ka je da yankin Kamaru da Chad kan iyakansu da Najeriya, ka je ka bincike aƙidun wannan yankin. Duk waɗannan abubuwa ana faɗi ma hukuma, hasali ma an ka zurfafa na faɗi sai ka zama abin zargi. Sannan a lokaci ɗaya kuma su waɗannan da kake fayyace gaskiya a kansu kana zama target ne. Saboda kana fallasa asirinsu, kana faɗin haƙiƙanin abin da suke yi. Su kuma hukuma ba za su ɗauki mataki ba. Mu idan muka ce mataki, ba matakin ɗauri ko kisa ba, matakin a wayar da kan mutanen da ke wurin don su gane haɗarin da suke ciki, a iya janye masu wannan muguwar aƙidan, a ɗora su a kan tarba ta ƙwarai. Waɗanda kuma aka san cewa sun riga sun yi zurfi cikin ɓannan, to su kuma a ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka a kansu. Ma hukuma ba za ta yi ba har sai wankin hula ya kai ta dare. Wannan wankin hulan ma garin Allah ya waye ba a yi shi ba. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Kuma waɗannan bala'o'i da waɗannan musibobi, jama'a, ba a fara ba. Tunda hukuma ba ta yadda ta binciki tarihin musulunci, tunda waɗannan tsiyatakun duk ana yin su da sunan musulunci ne. Mai malaman musulunci suka rubutu akan waɗannan abubuwan? Wani mataki shugabannin farko suka ɗauka sakamakon gudunmuwan da malamansu suka ba su? Ko dai nan da shaida ne irin maganganun da Malam Albani da Jafar suka riƙa faɗi akan Khawarij tun kafin zama wani abu. Dan Allah ku ɗauko kasa ɗin Malam Jafar, me ya ce? Wannan fitinan fa ai maganin da tun yanzu, tun bokitin ruwa ɗaya zai iya kashe ta, kafin a zo da motocin ruwa bata mutu ba. Aka yi banza da maganar har suka yunkura suka je suka kashe Malam Jafar ɗin. Shi kenan kawai sun ji bulus.
Kun gano wannan? Aka ƙi yin komi. Yanzu gashi an zo da ba ma motar ruwa ba, har jirgin ruwa an zo da shi. Fitinan ta mutu. Ittaqu firasatal mu'min. Shi ya karanta wannan matsalolin khawarij ne, ya fito ya faɗa, amma aka ƙi ji. To a yanzu kaga duk jihan da Shi'a suka yi ƙarfi a cikinsu, ku jira abin da zai faru. Na rantse da Alkur'ani, ku jira, sai sun sha mamaki. Duk jihan da Shi'a ta samu gindin zama, sai sun sha mamaki. Kun gano wannan? Domin Shi'a, tun da Allah maɗaukin sarki ya miyagun aƙidu da sheɗan yi kwancin ƙwayayensu, to ba taɓa ƙyanƙyashe aƙida mai muni da illa da bala'i ga al'umma wala irin Shi'anci ba. Sau da idan Shi'anci ya kutsa wuri, komi bayyana yake, komi. Yanzu ta fitinan Lebanon, 'yan Shi'a ne ba. Fitinan da Falasɗina suke shiga, 'yan Shi'a ne. Na sha baku wannan tarihi. Duk musiban Iran ba za ta iya ba su makaman da za su iya kare kansu ba, kuma 'yan uwanta ne, sai da ba su roka. Ita Isra'ila roka take harba. Idan aka ba su roka suka harba, a zo a riƙa bin musulmi gida-gida ana harbewa, ƙananan yara da matan aure, kuma su ba abin da ya dame su, saboda sun san aksarin waɗanda ake kashewa Ahlus Sunna ne. Kuma da gangar ƙasan Amerika take damuwa wai Iran na ƙera makami nukiliya. Na rantse da Alkur'ani ba za su harba shi ƙasan kafirai ba. Wannan nukiliyan suna yin shi don su rusa Maka da Madina ne. Tun da kike a duniya, ka taɓa jin inda Shi'a suka faɗa da wani kafiri? Ka taɓa ji? Tun daga ƙasan kuwa ko ina ma. Amma za ka iya lissafa masallatai da makarantunku na Islamiyya bila adadin da suka kai mahari. Ka je ka tambaye Sakkwatawa suwa suka kashe Malam Umar Dan Mai Shiya, suwa suka kai Malam Musa Sahabi hari a nan Tudun Wada. Je ka tambaye su Malam Garkawi me ya faru da su a Tudun Wada, Tudun Wadan Kaduna. Duk inda ka san wani malamin sunna ya yunkura, je ka tambaye abin da suka yi mashi. Amma ana faɗa ma hukuma wannan abubuwan, ba abin da ya dame su. Su tunanin sai na kallon wani wuri can daban. Ha, 'yan Shi'a za su iya haɗuwa da kowane nau'in mutum a duniya domin su cimma wata manufa tasu. Za su iya narkewa a cikin Khawarijawa in sun ga suna bin mutane suna kakkashe ɗaiɗai, don su je su bi malamanku da limamanku su ta kashewa don a ce waɗancan ne. Ba abin da ba za su iya ba, za su iya shiga fashi da makami. Ba abin da Shi'a ba su taɓa yi a duniya ba. Kuma jama'a, za ku zo ku ji a cikin wannan karatu. Ya samu ba mu ce wane ba, amma dai mun ce aƙidan haka take. Kuma gashi a cikin littafin tarihi ne. Kuma ƙin bayyana wannan tarihin duk ya haifar da ruɗani. An gane wannan? Yau musulmi wai ba su san waɗannan abubuwan da suka faru ba. Kuma kawai an zauna kawai shi kenan, abubuwa na ta tafiya na ta tafiya, sai ga ɗan makocinka ya shiga Shi'a, ya zo neman auren 'yan gidanku, kawai shi kenan sai ka ba shi waya, kuna dangantaka. Ba ka san me kake yi ba. Za ta sa sunanka cikin waɗanda za a hallaka. Bari dai ta ƙarfi a cikin harkar. Yasa jihohin da suke ganin su muna zaune lafiya da su, mu ma nan jihar haka aka ta faɗa, ai ana zaune lafiya ko ba faɗi ba. Banda Allah maɗaukin sarki ya kawo mana ɗaukin gaugawa sun tsokani soja, da Allah kaɗai san abin da za a yi mana. Sai sun gama ragargaza mu kamar yadda aka ragarga Maiduguri, sannan a Fargan Jaji. Ka san da aka fara bi ana kashe malamai da masu unguwanni, jami'an tsaro zama suka yi fa ba ruwansu fa. Amma da suka koma kansu, to sannan shine aka fara aiki da gaske.
Malamanmu nawa aka kashe a wancan yankin? Ba ruwansu. Isa wannan fitinar, in ma hukuma ba su tsaya sun yi abin da sai kamata ba dai, wutan daji ce. An gane? Wallahi sai ta ci kowa. Mu dama mun san da zuwanta, kuma Annabi ya gaya mana za ta faru, kuma mun faɗa muku mun fita. Ranar kiyama ba ku da uzurin da za ku gaya mu mahalicinmu. Allah maɗaukin sarki zai maku hisabi, ya cika muku ma'aunin sakacinku da gangancinku da ƙetare haddi da shan giyan mulkin da kuka yi, kuka ƙi yin abin da ya kamata. Wallahi su ya tambaye ku. Mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku ansa ko ku yi dariya, dariyanku da zan kuka gaba da nadaman mai ƙin gaskiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.